Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 33. Ɓangaren Aiman kuwa ƙarfe 8 ya gama shirin shi cikin dakakkiyar shadda mai ruwan toka ta haska farar fatar shi. Bayan ya gama shiryawa, ki da wani sai ya ɗauka ya fita. Darar gidan Sani sai nufa ƙofar gida ya fakin, sannan ya fito daga motar shi. A bakin gate ya tsaya tare da yi wa mai gadi sallama, ya amsa mishi, suka gaisa cike da mutunci. Don mai gadin ya gane Aiman sosai. Kallon shi ya ce, "Don Allah yana son kai magana da Anisa." Kallon shi mai gadin ya tare da cewa, "Allah ya labai, baka san me ya faru ba ko?" Ya ɗan tsorace ya ce, "Me ya faru? Ban sani ba." "Wallahi yalla bai, jiya da rana gobara ta tashi a ɓangaren sa Anisa, to da yake sun ji raunuka gabaki ɗayan su na asibiti, sai Amina da Maryam ne suka dawo tun jiya suke cikin gidan." Sosai Amina ya tsorata, kallon shi ya ce, "Don Allah ka faɗa min wani asibitin suke." "Wallahi ban san wani asibiti suke ba, don tun jiya da suka fita babu wanda ya dawo gidan. Bari mu ci labarin wani abun." "Na gode," Amina ce juya da sauri, yana jin har wani zafi a zuciyarsa. Gidan su Ariya ne tafi tare da Momi kawai ya samu a gidan, ita ma tana shirin tafiya. Inda ta gama girki, gaisa suka yi da Aiman, da suka gama gaisa sannan Aiman ya jajanta mata abin da ya faru, ya tambaye ta wani asibiti suke. Faɗa mishi asibitin Mami ce, tare da cewa, "Ai da ka tsaya mun tafi tare, tunda baka sani ba, ni ma can zan je." Miƙewa ya ce, "A Momi, ina sauri ne." Yana gama faɗa hakan ya fita ya nemi mata godiya. Dare da asibitin ya nufa, sai ƙarfe 9 saura su Daɗi suka shigo cikin asibitin. Wata nurse ce ta je da gudu tare da cewa, "Aiwa Alhaji, dama tun da muke jiran ku, jikin matar da kuka kawo ne ya tsanani tun jiya da daddare muke kanta. Yanzu wata ce tana son ganin ka." Ta faɗa tana kallon Daɗi da haɗe fuska yana kallon ta. Abu ne ya ce, "Subhanallahi, mu je mana," ya faɗa yana kallon Daɗi da ya tsaya a wajen ya ƙi daga ƙafarsa. "Mu je Idris," Abba ya faɗa yana sake kallon Daɗi. "Gaskiya ni ba zan iya zuwa don ta ba, domin ganin ta zai iya tayar min da ciwon da ta dasa min a zuciyata. Kawai ku je, Allah ya bata lafiya." Haɗe fuska Abu ya ce, "Idris, yanzu ba lokacin wasa ba ne, mu je ka duba ta." Ba dan Daɗi ya so ba haka ya bi bayan Abba da nas ɗin suka nufi ɗakin da mama take kwance. Ko da suka je bakin ƙofar ɗakin, tsayawa Momi ta ba tare da ta shiga ba. Suna shiga ko suka ga nas uku tsaye, sai dakta ɗaya da yake kanta, baki ɗaya mama ta fita a hayyacinta. Da sauri sa Abu suka ƙarasa gaban su. Mama kuwa tana ganin su ta fara ƙoƙarin buɗe baki, da ƙyar ta samu ta ce, "Alhaji, ka gafarce ni." Ta faɗa da dasasshiyar murya da bata fitowa sosai. Kallonta kawai Daɗi yake cike da tsana tare kuma da tausayin halin da take ciki. "Ka yafe min Alhaji, sannan ka ce wa Anisa da mahaifiyarta su yafe min. Tabbas na aikata musu abubuwa da dama tun ba yanzu ba, amma ina mai neman afuwar su, ni ce ne sanadin kawo muku jikoki shegu. Dan kawai na ɓata sunan su Anisa, sai ga ni ce sunan na ya ɓaci. Ranar ɗaurin auren Maryam kowa ya gane tana ɗauke da cikin shege. Bayan wannan kuma Hamza shi ya yi wa Aisha ciki, a garin zubarwa ta mutu. Duk abubuwan da suka faru ni ce sanadi, domin ni ce na je wajen boka ya min aiki a kanku. Sannan ya yi wa Anisa asiri, ya saka mata sha'awa tare da wanda za ta haɗu. Ashe da Aryan za ta haɗu ban sani ba, ni dai ku yafe min. Duk da na san laifuka na da yawa Alhaji, sannan kuma ni ce na raba ka da ma." Tari ta fara ba kakkauta, ganin haka ya sa dakta da shi ma kanshi jikinsa ya mugun sanyi. Ya ce sa Abba su fita. Daɗi da ya daga kafafuwansa kawai yake yana tafiya, amma san hankalinsa baya jinsa. Da a ce wani ya zo ya faɗa mishi waɗannan maganganun da mama ta faɗa, ko da za a shekara ne wallahi ba su yi ta ba, amma sai gashi da bakinta take faɗa mishi duk ƙulle-ƙullen da aika aikar da ta aikata. Ba abin da yake sake ɗaga mishi hankali kamar zuwa wajen bokan da mama take. Ashe har ƙarancin iliminta da rashin imaninta ya kai har ta je wajen wani banzan boka don kawai ya biya mata buƙatarsa. Numfasawa ya sake tare da jingunuwa a jikin gini. Tabbas yau Daɗi yana cikin tashin hankali da maganganun da mama ta yi mishi. Da sauri Aiman ya shigo asibitin, tun ɗazu yana neman inda suke. Sai yanzu ya ga Daɗi, ya ce, "Daɗi."
Dadi da idanuwansa suke rince ya buɗe su tare da kallon Aiman. Da sauri Aiman ya ƙaraso tare da cewa, "Daɗi, ya sha abin da ya faru kenan. Ya masu jikin? Allah ya sa ba samu mummunan ciwo ba." Ya faɗa yana kallon Abba. Gaban Abba ya ƙarasa gaida shi tare da jajanta mishi abin da ya faru. Dadi da ya shiru ya bai magana ba sai kallonsa da yake yi. Fitowar likita ya yi daidai da shigowar su Maryam da Amina wajen, hannunsa ɗauke da kulolin abinci. Abu ne ya ƙaraso wajen dakta tare da cewa, "Dakta, ake ciki? Da fatan jikin ne da sauƙi." Kallon Abu dakta ya tare da cewa, "Alhaji, sai dai ku yi haƙuri, Allah ya mata cikawa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baki ɗayan suka ambata yayin da Maryam da Amina suka ƙwalla wani ihu tare da zubewa a wajen. Dakta ne ya ƙwallawa ma'aikatan lafiya kira, aka zo aka shiga da su Maryam ciki. Dadi kuwa zama a wajen ya kawai ba tare da ya furta komai ba. Aiman daga baki ɗaya ruɗe ya kalla Abu ya ce, "Abuwa ce ce ta rasu? Na Allah kar ku ce min Anisa ce," ya faɗa har idanuwansa suna fara taron ruwa. Kallon sa Abu ya ce, "Maman su ce Allah ya mata cikawa." Ajiyar zuciya Aiman ya sauke duk da ya ji mutuwar mama, amma na Anisa ne, da na Anisa ne ba zai jure ba. Har da ya zo shi ma don ya duba jikin maman sai samun saƙon mutuwar ya ji. Wanda ya samu ya tsaya duk jikinsa ya mutu, amma san bai ji ciwon mutuwar mama ba. Domin yanzu ga baki ɗaya tsane ta tun da ya ji abin da ta aikata. A cikin kankanin lokaci Abu ya sanar da 'yan uwa da abokan arziki mutuwar mama, sannan aka kirawo 'yan uwanta aka sanar da su. Duk da mama bata ɗauke su mutane ba, amma sun ji mutuwarta. Haka suka yi ta kuka kamar ba gobe. Cikin awa ɗaya aka gama duk wani abu, sannan aka saka gawar mama a motar asibiti aka kawo ta gida. Ko da suka je gida mutane sun taru sosai, suna zaune suna jiran a kawo ta. Ana kawo ta kuwa aka yi mata wanka tare da suturta ta, aka sallace ta, aka kai ta gidanta na gaskiya. Ɓangaren momi kuwa faɗa muku tashin hankali da ta shiga ɓata lokaci ne, domin ta rikice ta kuka sosai da rabuwa da mama, saboda an ce sabo turken wawa. Duk mugun hali irin na mama haka momi ta fice daga hayyacinta na rashin ta. Anisa kuwa ko da ta ji sai da ta ji babu daɗi, amma ko ɗigon hawaye bai zuban mata ba. Idan kuwa ta tuna irin abin da mama ta yi musu, sai dai kawai ta share hawayenta ta zauna, amma tabbas sun wahala a wajen mama ba kaɗan ba kuwa. An yi zaman makokin mama an watsa, duk da dama ba wasu mutane ne masu yawa suka zauna ba, saboda duk yawancinsu ba sa shiri da mama, kasancewa ita ba ta son talaka. Dalilin da ya sa duk suka ki zama, kowanne ko mutane biyu da aka ce su zauna kafin a sadaka 40 kin zama suka yi. Haka suka tattara komatsansu suka watse, suka bar Maryam da Amina cikin jimami da raɗaɗin rashin mahaifiyarsu. Momi kuwa har lokacin ba su koma gida ba, zuwa suke su a wajen rasuwar da dare su koma gidan Abba. A haka har suka yi sati. Sai a ranar momi ta shiga ɓangaren ta domin ta ga yadda yake. Baki ɗaya falon ya ƙone kurmus, sai dai abin mamaki ga baki ɗaya ɗakunan babu wanda ko da abu ɗaya ya ƙone. Hakan ya ba kowa mamaki. Hakan ya sa ta ɗan tattara musu kayan da su san za su yi amfani da shi. Sannan ta haɗa wa Anisa manata domin har yanzu suna asibiti. Aiman ne tsaye a ɗakin da sa Anisa suke, ya zuba wa Anisa idanuwa wacce take fama sharɓar kuka. Sake kallon ta ya ce, "Ya kika yi shiru? Ki faɗa mani mana. Dama yaudara ta kika yi ko Anisa? Dama ba so na kike ba, shine hada cewa na turo magabata na. Kin cuce na Anisa, kin cuce zuciyata, amma ba komai." Yana zuwa faɗa hakan ya juya da zumman fita. Da sauri Anisa ta riko gefen rigarsa tare da cewa, "Dan Allah ya amana ka saurare ni, wallahi ba yaudarar ka ne ba. Ina son ka, ina ƙaunar ka. Ya Aiman, babu yanda zan yi ne shi yasa, amma dan Allah kar ka ma haka. Ka taimaka wa rayuwata, ni kaina bana son ya Aryan. Bana son wanda ya tarwatsa min rayuwata, kai nake so. Kai nake ƙaunar zama da shi." Tausayinta Aiman ya ji, hakan ya sa kalle ta ce, "To me yasa kika biye min tun farko baki faɗa min ba?" Share hawayenta ta ce, "Ban san ta ina zan so in faɗa maka ba ne ya Aiman. Amma ina mai neman yafiyar ka, please ka yi haƙuri." Ajiyar zuciya sauke tare da cewa, "Shikenan, ba komai. Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi a gare mu. Allah ya sanya alkhairi." A hankali Anisa ta amsa da amin. Aryan ne ya sallama shigo, idanuwansa kansu yana kallon su. Zuciyarsa na masa suya.
Murmushi ya mana ya tare da mika mishi hannu ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi. Barka da shigowa." Dan murmushi kawai Aryan yana kallon Anisa wacce kana ganin fuskar ta kasan kuka ta yi. Kallon sa Ayman ya ce, "Gaskiya na taya kamar na sosai, Mr. Aryan, da samun mace kamar Anisa. Ka yi sa'a sosai, Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Amma kafin nan nima sai kun nema mun mata, idan ya so sai a haɗa duk a yi a lokaci guda." Duk kallon Aiman suke suna murmushi, dan Anisa ita kan bata yi tsammanin zai sauko haka da wuri ba. Magana Aryan ce ta katse mata tunanin da cewa, "Kana nufin duk 'yan matanka babu wacce kake so ne? Zaka ce mu nema maka matar da zaka aura?" Murmushi Aiman ya ce, "Wallahi da gaske nake muku, na ga kuna da 'yan mata da yawa a family ɗinku. Ku zaɓa min ɗaya mai kyan hali kawai." Murmushi suka saki. Yare na ce, "Ni kan babu wacce zan iya baka sai dai ko ita." Yayi maganar yana nuna Anisa. Shiru Anisa ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, "Ai kuwa ina da wacce zan zaɓa maka. Ina fatan da ba za ka watsa min ƙasa a idanuwa ba." Dariya Aiman ya ce, "Ina jin ki, ba zan watsa ba." Shiru ta sake yi sannan ta ce, "Amina na zaɓa maka, yaya Aiman, please. Ina son ka shiga rayuwarta. Amina ba ta da matsala ko kaɗan. Na tabbatar za ka ji daɗin zama da ita." Har yadda tun da Anisa ta fara magana ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Ya ce, "Wace Amina wai?" "Aminar mu manya, Aryan." "Ba zai yiwu ba, Anisa." Kallonsa ta yi jin har muryarsa ta canja. Aryan kuwa yanzu baya jin zai ƙaunaci wani abu da ya shafi mama. Hakan ya sa ya ce, "Da a ce su Amina mutanen kirki ne, wallahi sai na fi kowa murnar wannan haɗi da kika yi. Amma san halayen Aiman da Amina sun bambanta. Saboda haka babu wani aure da zai shiga tsakaninsu. Idan kuma yana ce sai matan family ɗin mu yake so, to ya je gidan su Umma ya duba ta, amma ba waɗannan ba." Aiman da Anisa da suka zuba Aryan idanuwa ne suka numfasa. A hankali Anisa ta ce, "Ya Aryan, me laifin Amina? Wallahi Amina ba ta da matsala sam, dama zuga da ruɗanin duniya ne yake saka ta aikata abin da take, amma ina da tabbacin yanzu za ta canza insha Allah." Kallon ta Aiman ya ce, "Okay, sai ki haɗa mu da ita tun yanzu, saboda da gaske nake, tare nake so a yi bikin mu." Shiru Anisa ce tana kallon Aryan da ya kamar bai san suna wajen ba. "Ya Aryan, please ka haɗa su don Allah," ta faɗa tana kallon sa. Shi ma kallon ta ya ba tare da ya ce kuma bai sake kallon Aiman ya ce, "Please yayan mu, ka taimaka min." Wata uban harara Aryan ya wa Aiman ya ce, "Ba na son iskanci da rainin wayo, ni ne yayan naka?" Dariya Aiman ya ce, "Sorry babban yaya, yanzu ka riga ka zama babba ne." Sun daɗe sosai a asibitin kafin Aryan da Aiman suka tafi, duk da yau suke tsammanin za a sallame su. Kwada suka fita da gidan sa nisa suka zuwa mota Aiman ya zauna, Aryan ya fito ya shiga falon mama. Maryam tana kwance, kana ganin ta zaka tausaya mata, baki ɗaya ta fita hayyacinta, ta duhu ta rame. Ga cikin jikinta da shi ma ya fito, da alama shi ma yana ba ta wuya. Sallama da Aryan ya ne ta amsa tare da ƙoƙarin miƙewa tsauni. Ƙura mashi ido ta tana kallon sa dan gani ta yi mata kyau sosai. Tamkar ba Aryan ɗin da ta sani a da ba. Wani ciwon son shi ne ya taso mata, murmushi ta sakar mishi tare da cewa, "Sannu da zuwa ya Aryan." Shi kuwa tamke fuska ya ba tare da ya amsa mata bai ce, "Ina Amina?" Kallon shi dai ta ce, "Tana ɗaki." Ba tare da ya sake cewa komai ba ya nufi ɗakin Amina. Tana kwance a kan gado, ya shigo da sallama, miƙewa ta zaune tare da amsa mishi sallama, tana kallon shi da mamakin me ya kawo shi ɗakin ta. Abinda bata taɓa gani ba tun da ta tashi. Zama ya akan kujerar ɗakin, da sauri ta ce, "Ina yini ya Aryan?" "Lafiya." Bayan nan shiru ne biyo baya, Aryan ya katse mata ashirin da cewa, "Amina, kina da wanda kike so ne?" Kallon shi ta da sauri idan tambayar ta zo mata a bazata. Ɗauke idanuwanta ta yi ta ƙasa da kai ta ce, "A'a ya Aryan." Ta ba shi amsa a hankali. Gyara zaman sa ya ce, "Akwai wani abokina da yake son ki, ina fatan za ki karɓe shi hannu biyu. Ba za ki watsa min ƙasa a idanuwa ba. Aiman abokina ne, na san halinsa ba shi da matsala ko kaɗan. Ya nuna yana son ki, sai ni kuma nake ga kamar ba ku dace ba saboda halayen ku sun bambanta da shi. Ba zan yi abin da za mu ji kunya ba. Daga baya, Amina, ina so ki je ki haɗu idan har ya miki, sannan ki canja halinki. In dai kin canja halinki, alhamdulillah za a haɗa auren da namu. Idan kuma kin ce ba za ki canja hali ba, zan taɓa barin Aiman ya aure ki ba." Ya ƙarasa magana yana kallon ta. Ganin hawaye baki ɗaya wanke mata fuska.
Gogewa yanke ta ce, "Ya Aryan, tabbas da na san ban da hali mai kyau. Amma ban da yanzu, wallahi na canja, na gane duniya ba komai ba ce. Yau ina mama? Mama da ta ɗauki duniya da zafi ma yau gashi ba ta duniyar. Wannan kaɗai ya ishe ni ishara. Na amince zan aure Aiman ko da ko ba na son sai Aryan ne maka alƙawarin ba zan taɓa kunyata ka ba." Ta ƙare magana tana mai fashewa da kuka. Tausayin yarinyar ne ya kama shi. Kuma yadda ta nuna da damar ta hakan ba ƙaramin daɗi ya mishi ba. Ya ce, "Shikenan, na ji daɗi sosai da kika canja, insha Allah kuma za ki ji daɗin hakan. Tare da cin riba haka. Yanzu ki shirya ki fito, yana mota yana jiran ki." Amsa mashi ce da to, sannan ya tashi ya fita ya bar ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.